A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Masar Gero, akwai wani mutum mai suna Ɗanbala. Ɗanbala shahararren mai girka abinci ne, domin ya ƙware a girka shinkafa da miya. Ɗanbala sananne ne a ƙauyen Masar Gero, domin dukkanin wasu mutanen ƙauyen Masar Gero suna rububin cin abincin Ɗanbala. Wata rana a yayin da Ɗanbala ya gama siyar da abincin shi ya ƙare da yamma, ya zauna yana ɗan hutawa, sai ga wani mutum ana kiran shi da Sambo. Sai ya zo teburin Ɗanbala domin ya sai abinci, sai ya ce da Ɗanbala, "Ɗanbala, za a sami shinkafar nan kuwa?" Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Ai kuwa dai shinkafar nan ta ƙare, ba ta fi faranti ɗaya ba, kuma na ga kai faranti biyu kake siye." Sai Sambo ya ce da shi, "To shi kenan, ba ni faranti ɗayan." A lokacin da Ɗanbala ya miƙa masa abincin, sai ga wani Ɗanlami ya zo, sai ya ce da Ɗanbala, "Ɗanbala, akwai shinkafar nan kuwa?" Sai Ɗanbala ya ce da shi, "A'a wallahi Ɗanlami, shinkafa ta ƙare, ragowar faranti ɗaya ce yanzun nan Sambo ya siya ya tafi." Bayan Ɗanlami ya tafi, sai Sambo ya ce da Ɗanbala, "Ɗanbala, ka san wannan mutumin? To abin da zan gaya maka, wallahi ka rabu da shi, ka fita daga sabgarsa. Ɗanlami da kake gani ƙwararren macuci ne, kowa ya san shi da cuta da zalunci da kuma zamba cikin aminci." Sai Ɗanbala ya ce da shi, "To ai ni babu wani abu da yake haɗa ni da shi, kawai tsakanina da shi shi ne ya zo ya sai shinkafarsa ya yi gaba. Ka ga ko babu ruwana da cutarsa, ka ga ai ba zan ƙi sai masa da abinci don kawai shi ɗin macuci ba ne ba ko?" Sai Sambo ya ce da shi, "I to kuma haka ne, ni yanzu bari na yi maza na je na ci abincina kada ya yi sanyi." Sai Sambo ya yi tafiyarsa. Ɗanbala ya zauna yana hutawa kafin ya kwashe kayayyakinsa ya tafi gida. Washegari bayan Ɗanbala ya fito domin ya siyar da abinci kamar kowace rana, sai mutane aka fara rububi. Nan da nan aka cinye abincin Ɗanbala. A lokacin da yamma ta yi, sai ga Ɗanlami ya zo siyan abinci. Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Ai kuwa Ɗanlami yau ma baka zo a sa'a ba, domin babu abinci ko kaɗan, na riga na siyar da abincin." Sai Ɗanlami ya ce da shi, "Ɗanbala, in ba za ka damu ba, akwai shawarar da nake so na baka, wacce za ta taimake ka ta kuma taimaki rayuwarka." Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Shi kenan, ina sauraron ka." Sai Ɗanlami ya ce da Ɗanbala, "Dama so nake yi na gaya maka, ka ga kaf ƙauyen nan babu wanda baya so ya ɗanɗana abincinka. Duk waɗanda ba za su yi girki ba a gidajensu, abincinka suke ci. Kai wasu matan ma idan mijin ya ba su kuɗin cefane, sai su ce gwanda su sai abincinka domin ya fi daɗi kuma ya fi araha. Ka ga ba sai sun yi wa mijinsu abinci mara daɗi ba kuma sun kashe kuɗi sun wahala." Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Ƙwarai kuwa haka ne, to amma meye matsalar hakan?" Sai Sambo ya ce da shi, "Ka ga idan ka je birni, nawa kake siyar da farantin abincinka ɗaya a nan?" Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Naira 50 ne." Sai Sambo ya ce da shi, "To ka ga idan ka je birni, za ka siyar da duk faranti ɗaya ₦200. Ka ga ka samu kuɗin farantin abincinka guda har sau huɗu. Ka ga kuwa ban ga amfanin zaman da kake yi a ƙauyen nan ba. Idan ka shirya, a shirye nake da na taimaka maka domin ka koma birni siyar da abinci." Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Anya kuwa wannan gaskiya ne?" Sai Ɗanlami ya ce, "To shi kenan, tsaya kana tunani, wataƙila ba ka da rabon yin arziki ne, amma inda za ka yarda, ni zan riƙa kawo maka masu siyan abincin, in ya so sai mu riƙa raba ribar. Ka ga kana da ₦100, ni kuma ina da ₦100. Kai tun da ma kai kai wahalar, ka ba ni ₦50 a duk faranti ɗaya, kai ka ɗauki 150. Ka ga ₦50 kuɗin kayanka, ₦100 ka mayar kuɗin da ka kashe." Sai Ɗanbala ya shiru yana tunani yana nazari akan abin da Ɗanlami ya ce da shi. Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Haka ne Ɗanlami, a gaskiya kam na gode, na yarda da wannan shawarar taka. Yanzu yaushe kake ganin za mu koma birni?" Sai Ɗanlami ya yi murmushi.
Sannan ya gyara tsayuwarsa, sai ya ce da Ɗanbala, "Idan ka shirya, ni ko da yaushe a shirye nake da na kai ka birni, ka fara siyar da kayayyakinka. Kai ni fa ko gobe ma." Sai Ɗanbala ya ce da shi, "To shi kenan, Allah ya kai mu goben." Washegari kuwa Ɗanbala ya haɗa gabaki ɗaya kayayyakinsa ya koma birni ya kasa kayan abinci. Ta inda Ɗanlami yake kawo masa masu siyan abinci. Nan da nan kuwa shinkafar Ɗanbala ta ƙare, sai dai yawancin masu siyan abincin ba su da kuɗin hannu, sai dai su ce su suna turawa ne a banki. Sai Ɗanbala ya ce da su, "Ai ni kuwa ba ni da banki." Sai Ɗanlami ya yi caraf sai ya ce da shi, "Haba Ɗanbala, so kake ka kore mana kasuwa? Me zai hana in ba da banki na sai a riƙa turawa? Ka ga idan mun tashi komawa ƙauye, sai in ciro kuɗin ka ƙara saro kayan abinci, ka ɗauki ribar ka ni ma ka bani kasona." Sai Ɗanbala ya ce da shi, "To shi kenan Ɗanlami, a yi hakan kawai, ni ma na amince da hakan." Hakan ko aka riƙa yi. Kullum mutane suna zuwa su ci abinci a rumfar Ɗanbala ɗin. Sai su tura kuɗin a cikin akawun ɗin Ɗanlami. Haka kullum aka dinga yi. Bayan da Ɗanbala ya lura da cewar kayayyakin abincinsa sun kusa ƙarewa, sai ya ce da Ɗanlami, "Ɗanlami, ya kamata ka je banki ka ciro kuɗin nan, ka ga kuɗaɗena sun kusa ƙarewa. Ina so in ɗan je ƙauye in ɗan huta in dawo." Sai Ɗanlami ya ce da shi, "Haka ne kuwa, hakan ya kamata. To ka ga yanzu yamma ta riga ta yi, banki sun riga sun tashi. Allah ya kai mu gobe sai na je na ciro. Ka ga sai ka ɗauki kasonka ni ma na ɗauki kasona. Sai ma mu tafi ƙauyen tare." Sai Ɗanbala ya ji daɗi sannan ya gode wa Ɗanlami. Washegari bayan Ɗanbala ya fito sai da abinci, sai har yamma ta yi amma bai ga Ɗanlami ba. Sai ya ɗauka ko wani uzurin ne ya riƙe shi. Haka wata washegarin ma, shiru babu Ɗanlami babu alamunsa. Har sai da aka yi sati, Ɗanbala bai ga Ɗanlami ba, ga shi kuma ba shi da ko sisi. Sai ɗan kuɗin da ya ciniki na kwana 7 nan da bai ga Ɗanlami ba. Hakan ya sa ba ya yarda a tura masa kuɗin, sai dai mutum ya je ya ciro kuɗin ya ba shi cash. Hakan ya sa ya sami ‘yan kuɗaɗe a hannunsa. Da wa'innan kuɗin ya samu ya yi kuɗin mota. Ya koma ƙauye, ya koma siyar da abincinsa kamar yadda yake yi a baya. Bayan wasu ‘yan lokuta, sai Sambo ya zo siyan abinci gurin Ɗanlami, sai yake cewa da Ɗanlami, "Ɗanlami, ka san me ya faru kuwa?" Sai Ɗanlami ya ce da shi, "A'a Sambo, sai ka faɗa." Sai Sambo ya ce da shi, "Ina wannan wanda ya cuce ka madamfarin nan da na gaya maka ka ƙi yarda? To yana nan hannun ‘yan sanda, an kama shi ya yi wata damfara, kafin ya sha aka kama shi. Saboda haka idan kana son kuɗinka, za ka iya zuwa ofishin ‘yan sanda, ka ce kai ma ka shigar da ƙorafin kuɗinka da ya ci." Sai Ɗanbala ya ce da shi, "Ka ga Sambo, ni na riga na haƙura, na yafe masa, ya je ya cinye. Ni kuɗin da Allah ya hore mini a yanzun, na gode wa Allah. Ba wai tarin kuɗi ba shi ne albarka ba. A'a, kaɗan mai albarka ya fi. Ni ma na so zuciyata. Abincin da nake siyarwa ₦50, shi fa na je wai na riƙa siyar da shi a ₦200. To ka gani, ga kuɗin kuma amma bai yi albarka ba. Na gwammace in ci gaba da kasuwanci na a ƙauyen nan, ina ririta ribar da Allah ya bani. Na san ta fi min albarka a kan ribar son zuciyata da na bi. Na biye wa ɗan damfara, na je na bi shi har ya cuce ni." Sai Sambo ya ce da shi, "To shi kenan tun da ka yafe masa, daman haka ake so. Ka ga zubo min abinci na na ci." Ɗanbala ya zubo wa Sambo abinci, ya zauna ya ci ya ƙoshi. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.